Su ne gaba ɗaya jerin wayoyin da Samsung suke bugawa, sannan kuma kowanne dalilin da yasa ake yin sa. A da mun san cewa manyan wayoyin Samsung guda biyu ne, S series da kuma Note series. S series har yanzu suna nan, Note series ne aka dakatar da su shekaru ina ga 4 ko 5 da suka wuce. Dukansu a wancan lokacin flagship ne da suke kamanceceniya sosai akan abubuwa da yawa. Kowane shekara zaka samu kyamaran su kusan ɗaya, processor su ɗaya, amma akwai ɗan bambancin irin abin da ya shafi ɗaya na da sinke, ɗaya bai da shi, ɗaya design nashi curve, ɗaya kuma design nashi yana zuwa da flat screen da sauran abubuwa makamantan haka. Amma a yanzu wayannan jerin wayoyin su ne wayanda Samsung suke buga su har yanzu. A na farko su ne Samsung Galaxy S da muka yi magana a kai, daga S20, S22, 23, yanzu ana S25 Ultra. Wannan wayoyi flagship ne, su ne masu tsada daga kamfanin Samsung a yanzu a normal waya, sannan kuma suna zuwa da duk abin da ke buƙata: processor mai kyau, battery mai kyau, RAM mai kyau, screen mai kyau da duk wani abin da kake buƙata a waya. Na biyu kuma shine Galaxy Z ko Z kamar yadda wayansu ƙasashe suke kiransu. Wayannan su kuma su ne tsarin da suke zuwa da wayoyin da ake kiransu da foldable ko kuma flip. Fold 2, Fold 3, Fold 4 har zuwa Fold 5, sannan kuma akwai Z Flip shi ma wannan mai open and close in su kuma su ne tsarin wayoyin flip da Samsung suke buga su a yanzu. Za mu iya cewa an canja su da Note, an dakatar da Note, sannan kuma an ci gaba da yin wayannan wayoyi. Amma suna da matuƙar tsada sosai, sannan kuma tsoffin display nasu yana yawan samun matsala. A na gaba kuma shine Samsung Galaxy A series ko kuma a ce mid-range king. Wannan waya ne da kusan shine a hannun kowa yanzu. Duk wani wanda bari iya sayan S ko Z Fold ko Z Flip ba, inda yana buƙatar Samsung, yawanci yana karewa akan Samsung Galaxy A ne. Samsung Galaxy A ba su tsada sosai, amma kuma akwai abubuwa da yawa da aka rage wanda akwai su akan Fold, akwai su akan S wanda babu akan shi Galaxy A. Ɓangaren kyamarori, Galaxy A bai kai Fold, bai kai S series kyamara ba, haka ɓangaren processor, haka ɓangaren display mai kyau. Iyayen da zaka same su yawanci batir ne. Jerin wayoyi na gaba kuma shine Samsung Galaxy M series. M series na san da yawa ba ku san shi ba, amma M series yana ɗaya daga cikin jerin wayoyin Samsung masu sauƙi, sannan kuma wayanda an yi su musamman saboda batir. M series ne zaka iya samun Samsung da yake zuwa da batir 6,000 ko ma fiye da haka. Shi wannan waya an yi shi ne musamman saboda mutanen da suke da bukatan batir mai daɗewa sosai. Sannan kuma baya ga haka yana zuwa da display babba, sai dai ɓangaren kyamara a gaskiya ba a magana saboda kyamaran sai a hankali. Sannan kuma na gaba shine akwai F series. F series ni kaina ban taɓa ganin F series ba, amma a bincike ya nuna min cewa akwai wani tsarin wayoyin Samsung wanda ake kiransu da F series. Su kuma musamman an yi su ne domin competition da kamfanoni irin su Redmi, Realme da sauran ƙananan kamfanonin wayoyi. Ƙarshe kuma shine Samsung Galaxy X Cover Series. X Cover Series an yi shi ne military graded, musamman ga mutanen da suke maybe sojoji, suke fagen daga, ko kuma mutanen da suke aiki a irin ɓangaren abin da shafi construction. Shi waya ne da yake da build quality mai kyau, suke zuwa da irin IP68 ko 69 na water resistant, sannan mota zai iya taka shi bare ɓace ba. Duk wani abu mai wahala ko ruwa ko wani abu zai iya samun wannan waya, ko taɓo ko wani abu, bare lalace ba. Shi musamman an yi shi ne sabida wahala.